Tun da Rabi ta tashi da safe take jin alamun naƙuda har Modibbo ya fita. Kasa yin komai ta zauna a falo zaman yan bori. Gumi ne ke keto mata kamar wadda aka jika. Salati ta fara yi tana runtse idanunta. Tunda take a rayuwarta bata taba expecting irin wannan ciwon da take ji a halin yanzu ba. Nana ce ta fito daga ɗakin dan rana ta ɗanyi. Nishin Rabi ta ji a falon, hakan yasa ta ɗauki ta kai dubanta direct ɗin da sound ɗin take fitowa. Ganin Rabi a mawuyacin hali yasa ta yi saurin karasawa, duk da cewa bata yi graduation daga school ba, but ta san yadda ake karɓar haihuwa because shine abin da take karantawa. Duk abin da ya kamata shi ta. Cikin ikon Allah Rabi ta haifi santalelan ɗanta. Kukan yaron ya cika falon gaba ɗaya. Da ƙyar Rabi ta iya tashi suka nufi ɗaki. Bayan awa Nana ta gyara baby da uwar baby, bata samu wata matsala ba, amma duk da haka idan Modibbo ya dawo za su je asibiti a ƙara tabbatarwa. Shayin da Nana ta haɗo mata take sha a hankali. Bayan ta kammala ta kai dubanta ga Nana tana ɗan sakin murmushi ta ce, "Na gode." "Ba komai, aiki na ne ai. Ki kwanta kafin na kammala farfesun. Bari na kawo turaren wuta kawai." Kai Rabi ta ɗaga mata tana binta da ido har ta fita daga ɗakin. Dubanta ta kai ga bebin ya yi shiru abinsa amma bakinsa sai rawa yake. Murmushi tai tana saka hannu biyu ta ɗauke shi ta kafe shi da idanu cike da tsantsar so da ƙauna. Wayar ta ɗauko ta snapping ɗinsa ta tura wa Yidi, sannan ta mayar da wayar ta ajiye, duk da cewa ta ga Yidin a online amma bacci ne a idanunta. Bata farka ba sai 3 saura. Toilet ta nufa ta daɗe kafin ta fito, tana zama a gefen gado nan ta shigo. Murmushi ta yi mata tana cewa, "Yanzu na ce bari na duba ko kin tashi." "Eh, na tashi, sanne da ƙoƙari," cewar Rabi tana kallon ta. "Ruwan nonon ya zo ne?" Kai Rabi ta girgiza mata alamar a'a. "Okay, let's wait zuwa anjima kaɗan, bari na kawo miki farfesun." Kai kawai Rabi ta kaɗa mata. Kai kawai Rabi ta gyaɗa mata, ita kuma ta fita. Rabi kuwa kiran umman ta ta faɗa mata haihuwar. Nan umman ta fara sanarwa da yan uwa da abokan arziki. Kafin yamma yan uwan su Rabi da makota suka zazzo sosai. Rabi ta ji daɗi dan sai bayan magrib aka watse. Duk da umman ta bata zo ba, amma yan uwan umman ta sun zo, kuma hakan ma ba laifi. Ƙarfe 7 da kusan rabi Modibbo ya shigo. Nana ya tarar a falo tana saka turaren wuta a bona. Bata kula shi ba, haka nan shi ma bai kula ta ba, ya wuce kicin ya ajiye ledar hannunsa, sannan ya fito ya shiga ɗakinsa. Still ya ganin Rabi tana ba wa baby nono. Murmushi dai tana kallonsa ta ce, "Dama so nake kawai ka zo ka ganni da baby, shi yasa na ki kiran ka." Kasa magana ya sai karasowa da ya inda suka yana kallon ta with much surprise ya ce, "Are you serious?" Dariya ta kaɗan tana kallon sa ta ce, "Ga serious nan ka gani a hannuna." Shiru ya yana kallon bebin da ke sucking breast a hankali. Gaba ɗaya joy ya hana shi sake yin wata magana. Idanu kawai ya zuba wa yaron. "Ya jikin?" ya faɗa yana bayan minti ɗaya. Ina nan lafiya, amma Nana ta ce sai mun je asibiti." "Wace Nana?" ya faɗa yana kafa Rabi da idanu. "Your step sister mana, ita ta karɓa haihuwan, ta taimaka min na gyara kaina, sannan ta gyara baby, ta gyara gidan, ta yi abinci, ta tarbi bakin da muka yi. Ita da nan," cewar Modibbo yana kallon ta. "Eh mana, ta kyautata min sosai wallahi, kuma na ji daɗi." "Okay," cewar Modibbo yana tashi ya fita daga ɗakin. Kicin ya tare da Nanan tana wanke kayan cikin da ya kawo. "Mun gode," ya faɗa yana kallon ta. Murmushi dai kawai ta ci gaba da aikinta. Shi ma bai ƙara cewa komai ba ya bar wajen. Suna zaune a ɗaki ta yi knocking. Rabi ce ta bata izinin shigowa, sannan ta buɗe ƙofar tana kallon directing inda suke. Ta ce, "Kayan cikin me za a yi da su? Ko a ajiye a firij? Ki yi pepper soup kawai, gobe sai a ɗumama a sha da safe ko?" Rabi ta faɗa tana mata murmushi. "Okay." Daga haka Nana ta bar ɗakin. "So har kin yi trusting ɗinta haka?" "Yes, dama ni ba wai bana son ta ba ne, kawai kai ne ka ba hana ni kula ta, amma yinin yau na fahimci tana da kirki sosai." "Okay, amma be very careful." Ni me zan ci? I am hungry." Kafin Rabi ta magana wayarsa ta fara vibrating. Dubawa ya ga Yazid ne, da yake voice ne ya ɗauka yana karawa a kunne. Muryar Yidi ya ji tana faɗin, "Ina Anti Rabi? Wallahi bebin yayi maka yawo kamar, wallahi bebin yayi kama sai yayi maka yawo ya wawushe shi." Sai da Modibbo ya dariya sannan ya ce, "Au, wawushewa ma yayi kenan." "Eh mana, ita ina Anti Rabin?" Miƙewa Rabi, miƙawa Rabi da ke murmushi. Sai da suka gaisa sannan suka hau hira da ba ta ƙare musu. Daga ɓangaren Yidi suka juyo, Yazid na faɗin, "Wai baka gajiya ne?" Kusan one hour. Yidi dai bata ce komai ba, suka ci gaba da hirarsu. Karɓa wayar Yazid ya yana faɗin, "Ba wa brother." Miƙa wa Modibbo tai tana murmushi.
Barka ya yi masa, sannan ya ce ya gaida Rabin da Baby. Daga haka ya katse wayar. Already gari ma ya kusa wayewa a can, amma ta ishi mutane da surutu. England ya daɗe sosai bai saka Abdul a idanunsa ba. Ya ma ɗauka ya koma Najeriya, amma ya ce bai koma ba. Abinci ya saka aka kawo masa, yana kallonsa da kyau ya ce, "Daga ɗan misunderstanding kaɗan shikenan ka ɗauke kafa. Ai ina faɗa maka gaskiya ne baka ɗauka yanzu, amma lokaci zai faɗa maka zaka ɗauka ko kana so ko baka so. Next week akwai taro ai da za a yi a Dubai ko lokacin za ka yi bayani. Idan aka ce matarka ta zo ta ba da speech, za ka gane shayi ruwa ne. With all the mark on her face za ta fito gaban uban mutane. Ba na ma tunanin za ta iya magana, ballantana ta yi fluent English inda ake buƙata. Kuma ka san hakan ba ƙaramin cucen ka za a yi zai je ba ƙaramin cece kuce zai janyo maka ba. Ni ba wai ina kushe maka mata ba ne, but try to find someone wanda zaka iya zuwa ko ina da ita. Ina tabbatar wanda zaka iya zuwa ko ina da ita. Na tabbatar in dai ka je da Yidi wajen meeting ɗin nan, sai ka ji kunya. Ka san dai tambayoyi za a yi ta yi mata barkatai, kuma matsayinka na celeb abu kaɗan ake jira ka yi a yada a news. Abinda nake so ka gane, in dai kana yawan samun matsala, wallahi mutane za su rage son ka. Daga nan za ka rage samun talla. Yanzu talla ba yawa yake maka ba. To in dai zaka ci gaba da samun matsala akai-akai, tabbas wata rana zaka duba email ɗinka ka ga babu requesting ko ɗaya. Ka yi tunani mana, waye ya yada wannan hotunan naka? Ta yaya mutane suka san da hoton nan lokacin da baka da lafiya? Ita ce dan neman fans. Hotunan nan daga wayarka sai nata wayan suke waya daga hotunan nan daga wayanta sai naka su, ta yaya wani zai samu? Ina so ka yi tunani yanzu. Ni ci gaban ka nake so, ba wai ci baya ba. Amma idan kana ganin hakan da matsala, ka yanda kake so. Ni zan wuce saboda yaya Yusuf ya ce za mu fita. Ba za ka jira yin ta dawo ba?" Cike da takaici Abdul ya fice ya bar shi. Dogon numfashi Yazid ya sauke yana lumshe idanunsa. San bai yi tunanin maganar meeting ɗin ba, zai yi ƙaryar ba ta da lafiya ne. Wurin idanunsa ya alamar hakan yayi. Ai shi bai isa ya je wa Muktar da maganar yana son ƙara aure ba, ya san bai isa ba. Tashi yana wucewa upstairs. Rayuwarsa da Yidi tana tafiya babu wata matsala, duk da cewa ba wai suna gudanar da rayuwarsu kamar masoya ba ne, amma tana jin daɗin zama da shi kamar yadda shi ma yana jin daɗin zama da ita. Yau ta kama Monday, kuma ranar da za a gudanar da taron wanda manyan mutane daga ƙasa-ƙasa za su zo a ba da award. Tun safe ya bar gida, kuma ya gargaɗi Yidi kar ta kuskura ta fito yau gaba ɗaya. Don haka yana tafiya ta koma gado ta yi kwanciyarta. Kusan awa da tafiyarsa ta ji knocking ɗin ƙofar ɗakin ta. Room slippers ta saka ta isa bakin ƙofar, sannan ta buɗe. Ba ƙaramin mamakin ganin Abdul ta yi ba. Murmushi ya sakar mata yana faɗin, "Yar fillo, ina yini?" Ta faɗa tana kallon sa. "Lafiya lau. Ki yi sauri ki shirya, za mu wuce Dubai. Yazid ya ce in kai ki, amma shi ya ce min kar na fita yau." "Eh, saboda zan zo ɗaukar ki ne shi ya sanya, kuma yanzu private jet za mu hau. Ki shirya cikin Hausa dress, ban zo da shi ba, duk a baya ne." Ƙaramin tsaki yayi sannan ya ce, "Saka, ina jiran ki." Da to ta amsa, sannan ta kulle ƙofar. Bata bata lokaci ba ta shirya. A zaune ta gan shi akan kujera yana latsa waya. Tsaf ya gama kare mata kallo sannan ya tashi yana faɗin, "Muje." Ba musu ta bi bayansa. Komai na tafiyar wa Yazid smoothly. Mataimakin shugaban ƙasar ya nemi a tattauna da matarsa tunda duk mutanen wajen da iyalansu suka zo. Yazid ya sanar musu ba ta jin daɗi. A wadda aka bashi na jinjina bisa yadda yake tafiyar da aikinsa. A makare suka iso wajen. Card Abdul ya nuna aka bar su suka shiga. Daga ɗan nesa da wajen taron ya tsaya yana kallon Yidi ya ce, "Can za ki shiga." Da to kawai ta amsa tana nufar ƙofar da ya nuna mata. Har ta isa bakin ƙofar wajen ta tsaya, juyowa ta tana kallon Abdul. Kai kawai ya kaɗa mata alamar eh ta shiga. Guards ɗin da ke wajen suka tsaida ta. Cikin harshen Turanci suka ce, "Wa kike nema?" Yazid ta faɗa tana kallon su. "Ki jira ya fito, ba za ki samu damar shiga ba, nan ɗakin taro ne." Shiru tai. Abdul ne ya ƙaraso wajen yana kallon guard ɗin da ya ce yana kallon guard ɗaya ya ce matarsa ce kuma shi ya buƙaci ta zo. Kai guard ɗin ya girgiza yana kallon Abdul ya ce, Kowa ma za ta iya zuwa ta ce matarsa ce. Ba ma son hayaniya, ku fita kawai." Juyawa Idi ta za ta fara tafiya, Abdul ya riko ta yana kallon guard ɗin ya ce, "In har ta shiga Yazid ya ce ba matarsa bace ba, ka kama ni." Guard ne suka kalli junansu, shi kuma Abdul fata kawai yake su amince. Ɗayan guard ɗin ne ya girgiza kai yana kallon Abdul ya ce, "Ku fita kawai." Guards card Abdul ya fito da shi wanda ke ɗauke da autograph na Yazid ya nuna wa mutumin ya ce, "This is not enough. This is I am his girl best friend. Ya ƙara maganar yana ɗauko wayarsa. Pictures ɗin su Yazid ya nuna masa. "This can be an edit," cewar guard ɗin yana kallon hoton. "But the card and also Mrs. Yazid autograph," cewar ɗayan guard ɗin yana miƙa wa abokin aikinsa card ɗin da ya karɓa a hannun Abdul. "Ok, amma ita kaɗai za ta shiga." Wani sanyi Abdul ya je yana kallon Idi ya ce, "Shiga." Buɗe mata ƙofar akai, kafar ta na dama ta fara sawa. Wani kamshi da sanyi ya riƙe ta wanda ya saka ta lumshe idanunta. Sound ɗin takalmin kafar ta shi ya jawo hankula mutane wajen. Yazid ne last person da ya sauke idanu a kanta. She looks so innocent. Sai zaro ido take yi ganin hankalin kowa a kanta. Dakewa ta yi ta saki wani silent smile, amma ta kasa motsawa, zuciyarta sai bugawa take. Yazid kuwa daskarewa a wajen, ji yake kamar mafarki kamar gaske. "Hi little girl, who are you looking for?" Ta ji wani ya faɗa daga kan table ɗin da suke zaune. Da ƙyar ta iya gathering courage ɗinta ta ce, "I am Mrs. Yazid wife. I am Mrs. Yazid's wife." Runtse ido Yazid ya da ƙarfi yana jin kamar ya buɗe ya ga babu abin da ke faruwa. Kallon kallo suka fara yi kafin mataimakin shugaban ƙasar ya kalli Yazid da ya fara murmushi dole ya ce, "Is that true?" "Yes sir," ya amsa yana miƙewa tsaye. Alama aka yi mata ta ƙaraso. Da ƙyar ta iya ɗaga kafafunta ta ƙaraso inda suke, inda aka tanada don zamanta. Ta zauna kamli cike da wani aji da Yazid bai taba tunanin tana da shi ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana komawa ya zauna. Miss Yazid ya ce, You are not feeling like you are not Mrs. Yazid said you are not feeling okay. Why do you stress yourself by coming?" Shi dai Yazid bai yi yunƙurin yin komai ba don kyamarori ne zuba a ko'ina. Hannunta ta sakala cikin nashi tana kallon mutumin, zuciyarta na wani bugawa da ƙarfi. Yazid kaji yadda hannunta ya ɗau gumi, amma a fuskarta bai zama lallai ka fahimci a tsorace take ba. I just can't leave my husband alone, that is why." Tafi wajen ya ɗauka. Wani ɓoyayyar ajiyar zuciya Yazid ya sauke haɗe da lumshe ido. Damƙe hannunsa ta ƙara yi tana ji kamar zuciyarta za ta fito saboda bugawa. "Masha Allah," wasu daga ciki ke faɗa don su biyun sun yi mugun dacewa. Babu wanda ya kushe Yidi don marabarta da sauran matan gurin shine zanen da ke fuskarta. Ta zama tamkar wata balarabiya, maroon ɗin abaya da ta saka ta ƙara haska ta. Speech aka buƙaci ta gudanar akan sana'ar mijinta da kuma yadda take fighting da 'yan mata da ke crushing ɗinsa. Speech ɗin is so simple and funny, amma Idi bata shirya ba, zuciyarta bugawa ya fara yi, bata san me za ta ce ba dan ba za ta iya fita ta yi magana a gaban su ba. Hakan nan dai ta daure ta tashi. Yazid kuwa ya sadakar abubuwa sun ɓaci. Tana isa inda za ta yi magana ta yi pretending kamar jiri na ɗibar ta. Rike kanta ta wani daga cikin mutanen ya ce, "Mrs. Sadiq, are you okay?" "Yeah," ta amsa tana gyara abun magana. Her acting is so nice. Sallama ta fara yi har ta gabatar da kanta, ta kuma riƙe kanta tana wani dan juya ido kamar za ta faɗi. Dukansu suka lura kamar jiri ne yake ɗibar ta. Kafin ta kuma yin wata magana ta nemi faɗuwa. Yazid ne ya tashi rufe inda take ya riƙe ta. "Idan ba za ta iya tsayawa ba, za ta iya zama," wani ya faɗa yana murmushi. Ƙugu cikin Gidi ya ba da wani sound. Sakinta Yazid yayi bayan ta zauna a kujera. Ya bar ta a wajen ya koma wajen zamansa. Baya so ya yi wani mistake saboda live ake ɗauka. "Ba ni da wata matsala da mijina ko kuma aikinsa. Yana bani time ɗinsa, yana kuma bawa aikinsa. Ina alfahari da shi. Matan da ke crushing ɗinsa su ci gaba, babu wanda zan hana, amma ina so su sani nawa ne ni kaɗai, kuma ina ƙaunarsa. Ina so duniya ta san ina son sa, kuma ba zan daina ƙaunarsa ba har ƙarshen numfashina. Allah ya ci gaba da dafa maka mijina." Ta ƙarashe maganar idanunta cikin na Yazid. A hankali ya lumshe idanunsa dan idanunta ya zayyana maganar da ta faɗa har cikin zuciyarta ne. Tafi aka saka don babu wadda ta ba da short and sweet speech kamar ita. Tasowa ta yi ta dawo wajen zamanta tana sauke ajiyar zuciya. Reception aka yi, bata wani ci abincin sosai ba don ta kafu su bar wajen. Sai da lokaci sallah yayi sannan aka tashi bayan an bata kyaututtuka. Suna fitowa daga wajen yan jarida suka yo kansu. Jan hannunta ya suka shige mota don ba zai iya amsa musu ba. Tashar jirgi motar ta kai su, sai da suka hau private jet ɗinsa sannan ya saki hannunta yana mata wani shegen kallo ya ce, "Me na ce miki?" Banza ta masa tana ɗauke kanta daga kallonsa. Shi ma bai ƙara cewa komai ba, ya bar wa isarsa gida. Yau da a ce ta yi fuck up, da ya yi losing reputation ɗinsa, amma duk da haka he must want her.